Na yadda ni mai wasan kwaikwayo ne, amma ban ɗauki wasan kwaikwayon nan da wasa ba. Saboda haka na riƙe wani ɓangare, na ce duk wani role wanda za a bayar wanda bai dace da mutunci na ba da al'ada ta, ba zan ba. Ni sunana Isa Bello Ja, wanda aka fi sani da Dattijan Arziki. A Kano ni tashi, a Kano ni girma, kuma a Kano ni aure da karatu da komai a Kano nake. Na yi ɗan karatun boko kaɗan, na ɗan karatun addini kaɗan, ba irin mai yawan nan ba. Amma sai dai ma'amala da mutane ta sa ni kyakkyawar rayuwa. Ina cikin mutane da masu ilimin masu yawa. Amma asali na ni gaskiya ba ɗan Kano ba ne. Asali na ba ɗan Kano ba ne, amma dai ina Kano tun 1968. Ni asali na Basakkwace ne, kuma ina Sokoto, a can ma aka haife ni, a can ne rayuwa ta ƙanƙanin rayuwa. Ni wahala ta ɗan adam irin wadda yake yi da iyaye. Na yi kiwo, na yi abubuwa da yawa da iyayena. Amma Allah ya dani Kano a wajen 1968 nake zaune Kano. Duk duniya, duk inda nake, ba inda na sani irin Kano. A Kano na tashi da 'ya'yana da jikoki da komai duk na mallaka a nan Kano. Da ɗan wurin zamana da abin hawa na, babu abin da Allah bai min ba a Kano. Yanzu ina da kusan shekara 70. An haife ni 1952. To, mata ta ɗaya. Na yi aure 1980 daidai. Yau shekara 42. Ina da 'ya'ya 11. Cikin 'ya'yan nan suna da jikoki a yanzu haka. To, Ja asali ta samu daga wajen wani mahaifina. Akwai wanda ake ce masa Janari. Shi ne hakimin wani gari ana ce masa Angamba a ƙasar Raɓa. A ƙasar Raɓa ta jihar Sokoto. Saboda haka wannan jan ta biyo ni nake amfani da ita. Don aba ce da ni taso tun a gidanmu ake kira shi kansa Janare, don ja ne na gaske. Duk gidanmu jajaye ne, ni kaɗai ne ma na fito a baƙi. Wallahi in ka ga kakana ko ubana za ka ce masa irin fararen buzayen nan ne, amma Fulatani ne. Akwai fararen buzayen da za ka gansu kamar Larabawa. To haka muke a gidanmu. To inda duk nake kuma lokacin da nake yaro, shi kansa ana kira na Ja, jan nan kuma an fara ce min da mutum farin nan in za a kwatance sai a ce fari. Ni ce a'a, ba mutum fari, in ka ga fari gudu za ka yi, ni ja ne. To wannan ɗin shi yana daga cikin abin da ya maƙala min jan kuma ta biyu ni. Dattijan Arziki shi kuma akan wannan drama ce na samu Dattijan Arziki. Na yadda ni mai wasan kwaikwayo ne, amma ban ɗauki wasan kwaikwayon nan da wasa ba. Saboda haka na riƙe wani ɓangare, na ce duk wani role wanda za a bayar wanda bai dace da mutunci na ba da al'ada ta, ba zan ba. Na yadda ba zan yi ɓarawo ba, ba zan yi ɗan daudu ba, ba zan yi kawali ba, ba zan yi mashayin giya ba, ba zan yi mai neman mata ba, ba zan yi ɗan caca ba, ba zan yi mai kunna sigari ba, wanda za a ga yana shanawa ko yana wani abu. Abin da na yarda, inda duk zan yi role wanda ya dace da kamannina da al'adata. Don babu abin da nake so a rayuwata irin mutuncina. Duk wanda ya ganni, ya ganni cikin mutuncina. Shi mutuncin shi na fi girmamawa. Don saboda har abada addu'a ta ƙwaya uku ce. Ubangiji Allah ka inganta imanina. Allah ka bani lafiyar jikina, ka bar min lafiyar jikina, kuma ka bar min mutuncina. To bai kamata ko kai wasa da mutuncinka ba inda duk kake. Kuma bai kamata ka karɓi 'yan kuɗi kaɗan ba, komi yawansa, kuma a riƙa nuna wani abun da kai ba daidai ba, wannan kuma yana biye da kai. Shi yasa ni yadda da wuya in yi faɗa a bakin titi don ban san mai kallo na ba. To, ni wasan kwaikwayo nake, fim daga baya na same shi. Na fara wasan kwaikwayo 1976, 1976. Na zauna a Kaduna ni ƙungiya. Daga nan muka shiga yin harkar wasan kwaikwayo.
Na fara fitowa a fim na talabijin ne. Ni daga baya ne ma muka shigo home video. Ni ɗan drama ne na home na gidan talabijin. Na yi wasa NTA Kano lokacin da aka buɗe, tun tana NTV Kano ɗan kaɗan. Daga nan da aka buɗe CTV, muka fara drama a CTV, muka fara yin drama Zaman Duniya. Mun fara Kannywood 1997. Akwai Yaki Halak Yaki Haram na Kwabon Masoyi. A na taka role irin alhajin nan wanda yake ya samu kuɗi ko ta halin ƙaƙa. Ni ne alhajin wanda za a ci shaji a wata ba wani ba na son in magana wannan. To akwai kuma fim da muka yi na Ali na Hamisu Indabawa, Ali Hamisu Indabawa, shi ma da shi muka fara. Sannan kuma akwai fim da muka yi sunansa Bilkisu a wannan lokacin, tun lokacin kafin a soma sai da bidiyo ƙasar fa. Eto Kannywood, abin da ya faru, shigowa kowa ya yi, baka da wani ikon gyarawa saboda kasuwa ce, kamar ka je kasuwar Sabon Gari, wannan ya kasa kaza, wannan ya kasa kaza, wannan ya kasa kaza. In banda gwamnati ba wanda isa ya gyara wannan al'amura. Amma a halin da muke ciki, ita Kannywood an yi ta ne kurun don shigo, an shigo kasuwa ne. Tun farko 'yan Kannywood ɗin suke zalunta Kannywood tun farko. A gaskiya suna girmama mu. Gaskiya duk wanda ya ce yaran nan ba sa girmama mu ya zalunce su. Wallahi azimu suna girmama mu, girmama ta hakika, amma sai dai ba sa buƙatar shawararka. Za su girmama ka akan babu. Duk inda da dukkan su wanda suke industry, daga kan Ali Nuhu, Sani Danja, duk wanda ka sani ya isa ko bai isa ba, in ya gani yana girmama ni. Ba ni da abin da zan ce masa sai dai in ce masa Allah ya musu albarka. Amma maganan nan, idan ƙungiyoyi na film makers, su film makers ba sa buƙatar shawarar mu, ba abin da ake buƙata don a kirawo ka kan shawararka. A matsayin mu da muka daɗe, wanda duk wanda yake cikin home video, duk wanda yake home video babu gaba da mu. Mu ɗinnan da muka fito da gidan talabijin ba mu da yawa, ba mu fi mu 13 ko 15 ba. To in ga harkar fim ta daidaitu.
Me ke bata ma rai?
Abin da ke bata min rai, in ga wannan sana'ar ana cece ku ce, ana faɗa wannan mutunci, ana cikin mutuncin mutane. Misali, in ka dubi yanda wasu suke maganganu akan harkar, wannan ya faɗa wannan magana, wannan ya faɗa wannan magana, masu jin mu da masu kallon mu su ɗauke mu wawaye.